بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron wannan talbijin ta Gaskiya da kuma talbijin ta Plus, ina mana sallama ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, ina nan ne cikin bayani akan abin da ya shafi nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna da soyayya. Ba don komai ba sai don abubuwan da na faɗa guda uku a jiya, ba na so sai na maimaita su. Har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin da Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwakuma. Manzo Allah yake cewa, kamar yadda wannan hadisi na Sayyidi Ali yake faɗa, abubuwa guda uku duk wanda ya same su to zai samu halawatal iman, zaƙi da daɗi da galmi na imani. Wa'annan abubuwa ne: abu na farko, Allah da annabinsa su zamanto su ne mafi soyuwa a wajen mutum. To kaga a nan maganar son Allah da kuma son annabi ta shigo. Abu na biyu, wa an yuhibba abdan la yuhibbuhu illa lillah, kuma ka samu wani bawan Allah ya zamanto kana son sa, ba abin da yasa kake son sa sai dan Allah. Kuma na ƙarshe manzo Allah yake cewa wa yakrahu wa man yakrahu an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah. Na ukun shine mutum ya zamanto yana kyama, yana tsantsami, yana ƙin ya koma wa kafirci bayan Allah ya tsallakar da shi. To abin da yasa na kawo wannan hadisi, saboda duk abin da za ka kawo, hujjar da za ka iya ɗaura abin da shi ko ka tabbatar da abin da shi, shine ƙala Allah ko kuma ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da matuƙar ƙima da kuma daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku baya zama mumini sai na zama ni ne mafi soyuwa a wajensa fiye da babansa da ‘ya'yansa, to kaga da kuma mutane gaba ɗaya. To kaga wannan soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata aba ce wacce take da ƙarfi, take da matuƙar muhimmanci, kuma ba a so ta zama ‘yar kaɗan. Domin me yasa ba a so ta zama ‘yar kaɗan? Idan da misalin za ka ji ka fi son babanka fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai a ce baka da imani. Ko kuma a'a, ka ji ka fi son ‘ya'yanka fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce da kai baka da imani, ko kuma imaninka gurgu ne, ba cikakken imani ba ne. Saboda me? Saboda ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da amfani kala-kala, kuma tana da tasiri wajen samun iya bauta wa Allah da ƙasƙantar da kai ga Allah wajen neman yardarsa Da kaucewa abin da Allah baya so a aikata. Wannan soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana jawo wa mutum ita. Amma kafin tafiya ta nisa, ina so yan uwa in mana tuni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kusan ka ce babu wani wanda yake kinsa. Saboda me? Saboda Allah ya ba shi hali wanda duk ɗan adam yake buƙatar halin. Saboda haka ba yadda maƙiyi, hatta kafirai su ma suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma saboda soyayyar da take da amfani da wacce ba ta da amfani sai ta fito fili. Zan ba misali da wata rana, wato akwai kafiran Makka, manya-manyan kafiran, tajiransu da waye nasu da waye nasu, suka taru suka ɗunguma suka je wajen Abu Talib, shine ɗan uwan mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce, shugaban Qurayshawa, abin da ya kawo mu wajenka, rigimar da ke tsakaninmu da ɗan ɗan uwanka Muhammadu, cewa dole sai mun bar abin da muke yi sai mun karɓi nasa. To muka yanke shawara, muke so mu gaya maka shawarar da muka yanke. Shawarar ko ita ce, muna so ka gaya masa mu ba ma ƙinsa. Idan wannan abu da yake na kira zuwa ga wannan addini na musulunci, talauci ne ya dame shi, yake fafutukar ina zai samu kuɗi ya tara, to shi ke nan ya daina. Mun yadda mu tajiran Makka za mu yi karo-karo na kuɗi, sai an tara kuɗin da ya fi na kowa sai a bashi, kaga ya zama babban tajirin Makka kenan. Ya daina yi mana wannan abin da yake yi. Idan kuma wannan abu da yake son aure ne yasa yake zagan mana alloli gumakanmu, to ya daina. Mun yi ittifaki cewa ko irwa yake so a garin nan ya nema, mu za mu tsaya da kayan auren mu aura masa ita. Idan kuma wannan abu da ya sami da Muhammadu yake yi taɓuwa ce ta same shi, ma'ana wani motsuwa ce, aljani ne suka taɓa shi, to shi kenan za mu bazama duniya duk inda za a samo magani sai mun samo magani ya warke. Kaga idan ka karanci wannan sosai sai ka ce babu wata tantama, kafiran Makka suna ƙaunar manzan Allah, sai dai bambanci tsakanin soyayyar da suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar da sahabban manzan Allah suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun sha bambam. Soyayyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita tana cewa saboda san manzan Allah duk abin da ya ce a yi za su yi, ko da ransu ba sa so. Abin da ya ce a bari za su bari, ko da ransu tana son wannan abu. To kaga wannan ita ce cikakken soyayya. Ta kafirai kuwa suna son sa, amma son bai kai ƙarfin da zai iya hana su abin da manzan Allah ya ce a bari ba. Son manzan Allah da suke bai kai ƙarfin da zai iya hana su abin da annabi ya hana ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi. Ɗayan ku baya zama mumini sai zuciyarsa ta yi daidai da abin da soye-soyen zukatan sun yi daidai da abin da nake so. Idan har annabi zai ce kaza, zuciyarka ta ce kaza, kuma abin da zuciyarka ta ce a yi shi za ka yi, to ka tabbatar da cewa baka cikin masoyan manzon Allah. Saboda kamar yadda na faɗa, soyayyar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa su malamanmu da shehananmu suke ƙoƙari a saka ta a cikin zuciya ta zamanto ta cika zuciya, saboda ta taimaka wa mutum wajen iya bauta wa Allah ta ƙarƙashin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da kuma kaucewa saɓon Allah wanda manzon Allah ya ce saɓansa ne a daina kada a yi. Hakanan kamar yadda bayanin jiya ya gabata cewa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana zama wani sinadari na ɗaukaka da kuma samun yarda ta Allah maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa, a wannan magana ta soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kyauta ko yana kyautata zato da al'ummarsa. Yana cewa fama khuliqa mu'minun yasma'u bi wala yarani illa ahabbani. Manzo Allah ya ce babu wani muminin da za a halicce shi ya ji labari na bai ganni ba Face ya ba da gaskiya da ni. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana da mawaqif, wato wasu abubuwa waɗanda yayi waɗanda suke nuna dole in ka ji shi ka so shi, kuma yana da gaskiya ta abin da yake faɗa wacce in ka santa dole abin da ya ce a yi ka yi, dole abin da ya ce ka bari ka bari. Saboda me? Saboda wannan yana yi ne saboda ƙaunarka, ba wai dan a'a shi muradinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala har zargin sa yayi a wasu lokatai saboda mutane, shi yana gaggawa mutane su karɓi addinin Allah. Yake cewa la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Annabi, kashe kanka za ka yi dan mutane sun ƙi su yadda da saƙon Allah su ba da gaskiya da kai. Kaga wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar mutane, kuma yana son mutane, yana tausaya wa mutane, yana nufin mutane da alkhairi. Shi yasa abin da Allah ya aiko shi da shi to yake so a karɓa, abin da Allah ya ce a bari yake son a bari, saboda nan ne tsira, nan ne samun zaman lafiya, nan ne samun yardar Allah, nan ne samun ɗauka ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai in ka muka duba za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce a cikin haƙƙinsa, saboda Allah ya fito mana da yadda annabi yake son mu da kuma irin yadda matsayinsa yake a wajen Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yake cewa laqad ja'akum, Allah yake cewa haƙiƙa wato annabi ya zo maku, min anfusikum, irin ku, min anfusikum, daga cikin ku ku mutane. Wannan annabin harisun alaikum, duk wani abin da yake alkhairi ne na duniya da na lahira yana kwaɗai a ce kun samu wannan abu, kuma duk wani abin da yake wahala ce ta lahira ko ta duniya yana fatar Allah ya nisantar da ku gabarinta. Harisun alaikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku to baya son wannan abun a ce ya same ku. Saboda me? Saboda ƙaunar da yake muku. Wannan ya tabbatar da abin da ayar da na tuna mana da ita jiya cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ce kai ga dukkan wani wanda ba mu ba. Duk inda ɗan adam yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce, samuwarsa rahama ce a wajensa. Domin abin da ya sa shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi yana ƙaunar wanda yake kyautata masa, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. An saba wa zukata akan son wanda ya kyautata mata kowaye shi, da ƙin wanda ya munana mata kowaye shi. To saboda kaga idan ta nan ɓangaren zaka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa'annan ayoyi da na jawo sun nuna a fili cewa yana ƙaunar dukkan halitta, musamman dai musulmai. Amma ba za ka ce musulmai kawai manzon Allah yake so ba, domin kissa da na kawo jiya wacce ta faru a Saqifa ko a Ta'ifa ta nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masoyin kowa ne. Saboda me? Saboda yana son alkhairi ya shafi kowa, ya zama kowa ya dace da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wannan aiki aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi ma ya faɗa ya ce innama ana rahmatun muhda, ni rahama ce ta Allah da ya baiwa wato duniya ko ya baiwa halitta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato kasancewarsa ainihin rahama ba wai ga musulmai ba ne kawai, a'a hadda kafirai ma, kai hadda mala'iku, hadda dukkan wata halitta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da Allah yake halitta bai halicci wani abu wanda ya kai shi daraja ba, kuma Allah bai halicci wani abu wanda Allah yake so ba, yake ganin girmansa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda kaga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata aba ce wacce take da matuƙar muhimmanci. A wata rana wani abun ban mamaki ya faru a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana zaune sai Sayyidi Umaru ya ce, manzan Allah, na rantse da Ubangijin da ya aiko ka, kai na fi so fiye da komai.
In ban da kaina. Kai na fi so fiye da kowa in ban da kaina. Kaina kawai na fi so fiye da kai. Manzo Allah sai ya ce, ya Umar, sai manzo Allah ya rantse ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni, wallazi ba'athani bil haqq la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna janbayhi. فقال عمر: الآن يا رسول الله، أنت أحب إلي من كل شيء حتى نفسي التي بين جنبي. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'an ya Umar. Ma'ana manzo Allah sai Umar ne ya ce da manzon Allah, manzon Allah, wallahi na fi son ka fiye da kowa, fiye da komai, in ban da kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, Umar, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ɗayanku baya zama cikakken mumini sai idan yana so na fiye da yadda yake son kansa. To kuma a nan ƙugiya ko ka ce maganaɗisu na wato inaya ta Ubangiji sai ya jawo Sayyidi Umaru daga matsayin da yake na son kansa fiye da manzan Allah, aka jefa shi cikin eriyar wato karewa da ƙaunar manzan Allah fiye da ainihin wato a kansa. To sai manzan Allah ya ce, to sai Sayyidi Umar ya ce, na rantse da Ubangijin da ya aiko ka annabi, yanzu abin da nake ji a zuciyata, kai ne mafi soyuwa a gurina fiye da raina, fiye da kaina. Manzo Allah ya ce, to yanzu ka samu Umar, yanzu ka samu. Yan uwa, abin da yasa wato ake ta wa'annan bayanai, saboda mutumin duk da yake yi wa annabi kallon uku kwabo, to fa akwai ranar ƙin dillanci. Babu wani zancen a ce wai an wuce gona da iri wajen yabon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyarsa da ita ce masu rabo a wajen Allah, waɗanda Allah ya yarda da su suke tsere. Saboda haka ya kamata kai ma cikin wannan tseren, wannan sukuwar, kai ma ka saki dokinka a gaba rabo za ka samu. Duk mutumin da yake sa ran samun alkhairi daga wajen Allah, to ya kamata ya rinka bincika zuciyarsa lokaci zuwa lokaci, meye matsayin manzon Allah a wajensa. Abin da yasa, yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi darajar da ba wai sai mutane ainihin wato sun ba shi daraja ba, tunda ya riga ya ba shi matsayi wanda bai ba wani abin halitta ba. To kaga babu abin da ya rage sai duk wanda yake da rabo ya ƙaunaci manzan Allah, ya bi manzan Allah, ya kuma wato kyautata wajen bin manzan Allah. Wannan abu da Sayyidi Umar ya faɗa lalle ya nuna cewa san manzan Allah wani abu ne wanda sai an dage, sai an yi da gaske. Kuma ranar da abin zai amfani mutum to tana zuwa. Ranar da mutum ya mutu to ran nan ne zai tabbatar da ƙaunan manzan Allah da san manzan Allah wallahi shine kamar ribar zaman duniya. Saboda me? Soyayyan nan ta manzan Allah, kamar yadda na faɗa, ba mahaukaciyar soyayya ba ce, ba ko makauniyar soyayya ba ce. A'a, son nasa ya sa ka bi shi, son nasa ya sa ka kauce wa abin da ya hana. To wannan shine haƙiƙanin soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba za ta yi ba a ce so na hawa ya zama yayi amfani. Ka san abin da Rabi'atul Adawiyya take cewa, uhibbuka hubbaini, hubbal hawa wa hubban li'annaka ahlul lidhaka. Allah, ina son ka so na kawai ban san dalili ba, shine hubbul hawa. Ina son ka Allah so na ban san dalili ba, da kuma son da yake ka cancanci a so ka dan haka. Misali zan bayar, za ka ga mutum haka kawai ba gaira ba sabar, sai ka ga mota kuka shiga, sai ka ga ba ka son ganin mutumin nan, bai zuban maka ba, bai ɓaran maka ba. Ko kuma wani ka ji cewa mota kuka shiga, ka ji kana son sa, kana ƙaunarsa, baka taɓa ganin sa ba, wani abu bai taɓa gudana tsakaninka ba. To wannan shine ake cewa hubbul hawa. Ta ce to Allah, ina son ka hubbul hawa, so irin wanda yake na ba dalili, ban san dalilinsa ba. Amma wannan ba wai za a ce babu dalilinsa ba, amma ɗan adam wato wannan abin ya kaucewa Ƙa'idar da ɗan adam ya sani ta me, ta soyayya. Akwai aya ta Alƙur'ani. Rabi'atul Adawiyya ta kasance tana cewa uhibbuka hubbaini hubbal hawa wa hubban li'annaka ahlul lidhaka. Ina son ka so na ba gaira ba sabas. Wannan haka zaka ce da shi, domin yanzu mutumin da ka gani ba ku yi wata mu'amala ba, kawai ka ji ba ka son sa, me yayi maka? In aka tambaye ka zaka ce ba abin da ya ma. Ko kuma ka ji wani kana son sa, babu abin da ya maka, in aka tambaye ka me yasa, ka ce wallahi ni dai wani ina son sa, ko kuma wani wallahi ba na son sa, ni ko ganin sa ne sai in ji na tsargu. To la'allallah wannan yana komawa ainihin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Allah ya taɓa tara bayinsa wani guri gaba ɗayansu. To a nan manzo Allah yake mana tuni da wannan, yake cewa idan ya zamanto kana son mutum, to tun daga wannan ranar kuke da jitayya. Idan kuma ka ji ba ka son mutum, to tun daga wannan ranar da aka tara halitta gaba ɗaya, to daga nan ne aka samu wannan rashin jituwar, wato ta soyayya ko kuma rashin soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu na biyu yana nuna cewa wa hubban li'annaka ahlul lidhaka, wato kuma annabi ina Allah ina son ka sanda ka cancance shi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ahibbullah lima yaghdukum wa ahibbuni lillah ko li hubbillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku ainihin wato so Allah lima yaghdukum, ku so Allah saboda ciyarwar da yake muku, ni kuma ku so ni saboda son ku da Allah. Kaga idan ka duba nan za ka ga cewa akwai soyayyar da za a yi wa Allah ta kawai mutum bai san dalili ba ya ji yana son Allah, amma akwai soyayyar da za ka yi wa Allah cewa saboda ya yi kaza, kamar misalin abin da manzo Allah ya faɗa, ahibbullah lima yaghdukum, ku so Allah saboda ciyar da ku da yake. Idan ka auna za ka ga cewa ashe lalle kowa da kowa har da kowa waki duk ya kamata a ce suna son Allah, saboda me? Babu wanda Allah ba shi ke ciyar da shi ba, Allah shi ke ciyar da kowa. Saboda haka kaga ko ba komai a tsan nan, kaga Allah ya kyautata, ya yi abin da za a so shi don wannan abu. To balantana sauran bukatu waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa ya wa bayinsa su, kamar misalin abin da yake faɗa, yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mutane da za ku riƙe kakuleta ba casbi ba, ku rinka lissafi, Allah ya yi mana kaza na ɗaya, Allah ya mana kaza na biyu, Allah ya mana kaza na uku, Allah ya mana kaza na huɗu, Allah ya mana kaza na 10. Kai in za ku je biliyan, in za ku je triliyan, to ba za ku iya kirge ni'ima ta Ubangiji ba. Amma a nan mu lura da kyau, ba wai Allah yana nufin cewa kawai ka lissafa ni'imominsa shikenan ka biya Allah ba. A'a, nuna godiya ga Allah, godiya wacce za a yi ta da baka da kuma godiyar da za a yi ta a aikace. Domin godiya ta kasu kaso biyu, akwai godiyar da harshe shi zai yi ta, akwai godiyar da take kawai misalin ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to kaga wannan ka gode wa Allah. Kamar misalin ka tuna da wata ni'ima wacce Allah ya yi maka, ka ce kai Allah na gode, Allah na gode. To akwai kuma godiya wacce take ta aiki ce, ita godiyar aiki ba za ta iya mayewa godiya ta da baka ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin wato Ali Dawud, yake cewa ala Dawud i'malu shukran, i'malu shukran fa inna qalilan min ibadiy shakur. Ali Dawud, ku gode man da aiki, saboda na ga cewa waɗanda bayina ‘yan kaɗan ne masu gode man. Saboda Allah ya cancanci duk ɗagawa a gode masa saboda abubuwan da yake yi, in ba shi ba ba wanda yake iya yin su. Ala ayi halin, Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake da asali a cikin Alkur'ani, yake da asali a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda da ba dan malamanmu sun yi ƙoƙari sun faɗakar da mu a kanta ba, wallahi ba mu san inda za mu tsinci kanmu ba. Saboda waɗanda ba su samu tarbiyya ta son manzan Allah da darata manzan Allah da koyi da manzan Allah ba, waɗannan za ka ce suna nan suna tabilin bituwa, suna ganin cewa abin da ake wa manzan Allah ya yi yawa, ya yi yawa. Ya za a ce ya yi yawa abin da ake wa manzan Allah? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a Imamul Busari, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wata magana wacce take mai matuƙar muhimmanci, maganar da ya kamata kowanenmu ya sa mata ido, ya yi tunani a kanta. Mai Imamul Busari yake cewa? Yake cewa mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar sauran al'ummatai ba ne. Mu Allah ya keɓance mu da wata daraja. Lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Yake cewa mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah bai jarrabe mu ba, bai jarrabe mu ba bima ta'yal uqulu bihi, da abin da zukata za ta dakushe, ta kasa iya ɗaukar nauyinsa, balantana ta san yadda za ta motsa tare da shi. Falam nartab, ba mai ridda ba, walam nahimi, kuma ba mu kiɗime muka rasa ina gabas take ba. Har yanzu sahabban, almajirai ko kuma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa Allah yana nan a matsayinsa na Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a matsayinsa na annabin Allah, malamai suna nan a matsayinsu na malamai, shehananmu suna nan a matsayinsu na shehanai. Amma da zato ne wasu suke ganin cewa kamar malam shehanai na ɗariƙun sufaye an ɗauke su alloli. Wannan zato ne, kuma azzannu zambun walau kana haqqan. Inna ba'd adh-dhanni ism. Sashen zato da ake zunubi ne. Yaya za a ce malaminka a ce ya mai da kai, ka mai da shi Allahnka? Ai ba za ta yi ba. Saboda me? Saboda ainihin wato waɗannan ababe ne da shedan yake kimsawa wasu saboda ainihin su zama dalilin da zai ƙara darajar su bayan Allah, kuma a rage musu zunubi, a lafta wannan wanda ya muna zato da su. Saboda haka mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana nan a matsayinsa na Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana nan a matsayinsa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan malaman mu, shekhanan mu, kowane yana nan a matsayinsa na shehi, amma ba a ɗaga shi ya wuce saboda haka ba. Abin da yasa Imam al-Busiri yayi wannan maganar, zaka ce Imam al-Busiri ya harara ne akan gulatu, wato masu guluwi, masu wuce gona da iri a cikin komai nasu, kamar mutanen Uzairu. Kaga wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kaga su mutanen Uzairu sun ce Uzairu dan Allah ne. Amma fa idan ka bi sawun maganar, ba kiyayya ta sa suka faɗi wannan ba. A'a, lokacin da Uzairu ya zo Baitul Maqdis, yana kan jakinsa, yana tare da gora na abincinsa, ya ga Baitul Maqdis ta rugurguje, yaƙi ya rugurguza ta da aka yi na Bukta Nasar. Sai ce, ka yanzu Ubangiji, in ba kai ba, wa zai iya raya wannan gari? Binni shaɗaɗɗe irin wannan, yau gashi ya rugurguje, ba kowa a cikinsa, ba komai a cikinsa. To Allah, in ba kai ba, wa zai iya wannan abu? Nassin ayar yake cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Da ya faɗi wannan, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Da ya faɗi wannan abun nan take, saboda Allah yana son ya nuna masa aya, sai aka zare ransa. Saboda a nan, ‘yan uwa, in brackets, ina son mana tuni da abin da yake haƙiƙa ce ilmiya, wato shi rai a tare da ɗan adam, idan kana son ka samu misalinsa, sai ka ɗauki waya, wannan dai waya tamu ta zamani, in ka ɗauke ta, duk tsadarta, duk girmanta, cire mata batir, sunanta me? Sunanta kangarwa. To wannan shine mutuwa, cire batirin rayuwa shikenan mutuwa, ba wani abu ba ne mai wahala. To saboda ka fa amatahu Allah, Allah sai ya cire batirin rayuwa ta Uzairu. Da ya cire batirin rayuwa ta Uzairu, shikenan sai da yana baccin, yana nan mace, sai da ya shekara 100.
Da shi da jakinsa suka shekara 100. To har wato Baitul Maqdis ya dawo ya murmure, ya zama binni, katan binni, ana tada hada. Fa ba'athahu Allah, sai Allah ya tayar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kam labith? Qala labistu yawman aw ba'd yawm. A'a, Uzairu, an motsa ne, an tashi? Ya ce, Ubangiji, wallahi na tashi, wallahi ai bacci ne dan ɗauke ni. Ya ce, to baccin nan an yi kwana nawa? Ya ce, a Ubangiji, haba, to hanya na koyi ne ɗaya baccin da na ai da nan na kwanta. To shikenan dai Ubangiji, ina son dai a bar shi ko yini ko yini da kwana. Ya daɗe kai, ni ban taɓa bacci mai nauyi irin wannan ba. Sai Ubangiji ya ce wani abu. Sai Uzairu ya ce, ka san zaman da kai a nan guri? Ya ce a'a. Ya ce, to ka yi bacci a nan gurin na shekara 100, a nan wannan kwanciyar da kai shekarar ka 100. Ya ce, amma kuma ka san wani abu abun mamaki? Unzur ila himarika, dubi jakinka. Shi ma yana kallon sai jaki ya tashi rinka kukan jaki. Ya ce da shi, dubi abincinka na cikin goranka, lam ya tasanna, bai isfiya ba. Wannan isfiya da ake cewa wannan magani a 19 kaza kaza to 19 kaza kaza, lokacin da zai isfiya ko magani ko abinci ana rubuta wannan. To wannan ya samu ne daga wannan abin da aka faɗa, lam ya tasanna. To shikenan, da Uzairu ya tashi yana tafiya, gari ya cika ana ta hada hada. Sai ya ga wasu mutane, ce, kai bayan Allah, ku tsaya, ni ne Uzairu. A'a, sai wannan ya kalli wannan, ce, wani kaji abin da ya faɗa? Ce, naji. Ya ce, Allah sarki, hauka kala kala ne, shi kuma wannan haukansa na Uzairu ne. Bawan Allah, Allah ya baka lafiya. Sai suka wuce suka ƙyale shi. Ya sake haɗuwa da wasu mutane, ya ce da su, kai bayan Allah, ni ne Uzairu, Uzairu wanda kuke jin labarinsa, ni ne, tasowa ne, Allah ya taso ne. Suka ce, Allahu akbar, kai, hauka kala kala ne, shi kuma wannan haukansa na Uzairu ne. Bawan Allah, Allah ya baka lafiya. Sai suka wuce. Aka samu mutane na uku. Shikenan, da aka samu waɗannan mutane na uku, sai ya ce, to kai ne Uzairu? Ya ce, ni ne Uzairu. Ce, to zo mu tafi. Ya kira shi, suka tafi wajen sarki na lokacin. Ranka ya ɗaya, wannan mutumin na haɗu da shi, ya ce shi ne Uzairu wanda muka samu labari an kashe shi, ya kwanta a shekara 100. To gashi ya ce an tayar da shi. Ya ce, bawan Allah, kai ne Uzairu? Ya ce, ni ne Uzairu, sarki. Ya ce, to shi kenan, mu a nan wanda ya san Uzairu wance ce, ita ce tafi shekara 100, a je a kira min wance. Aka je a kira tsohuwa ta dagara ta zo. Wannan ya ce shi ne Uzairu. Ta ce, to in dai Uzairu ne na da gaske, a duba yana da shaida kaza guri kaza. Aka duba, sai aka ga wannan shaidar. Sai ta ce, to in dai Uzairu ne na gaskiya, Uzairu ya haddace Attaura. Aka je aka nemo Attaura, aka tara garin gaba ɗaya, ya kama tilawar Attaura sai da ya sauke ta. To da ya wannan ya zo da abun ban mamaki, sai Yahuda suka ce, ai wannan ya fi ƙarfin annabin Allah, ai ya zama ɗan Allah kawai. Ya ce, jama'a, ku ji tsoron Allah, ni ba ɗan Allah ba ne. Annabi a ba malam, mun gane ka, mun gane, in ba ɗan Allah ba zai iya wannan? To anan ire-iren waɗannan labarai suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, sun faru a cikin al'umma. To shine Imamul Busari ya ce duk wani abun mamaki da mu al'umma annabi za mu gani ba zai canja mu gabarin yadda muke ba. Allah yana nan matsayin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nan matsayin Annabi Muhammad Manzon Allah, malamanmu suna nan matsayin wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yan uwa, ina ganin ga dukkan alama abokin aikin namu ya yi kusa, bai kamata in ci gaba da bayani ba, sai in yi fatan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai mu wani lokaci inda zan sake saduwa da ku don ci gaba da wannan bayani wanda nake fata Allah Ubangiji ya amfana da mu da shi. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukin Sarki da ainihin waɗanda suke tiritiri suke kai kawo saboda wannan karatu ya iso muku a akwatin talabijin ɗinku. Allah Ubangiji ya sa mu cikin masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu daman soyayyar mu ta ja mu zuwa ga aikata abin da za mu samu yardar Allah, soyayyar mu da manzon Allah ta ja mu zuwa kaucewa abin da za mu samu fushin Allah ta kansa. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.